Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Ina miƙa ta'aziyyarmu da alhininmu ga al'ummar musulmi baki ɗaya da al'ummar Najeriya da mutanen Katsina da mutanen Daura da iyali da 'yan uwa da abokai na tsohon shugaban ƙasa Baba Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Abin da ya mai kyau Allah ya karɓa, abin da ya na kuskure Allah ya yafe masa. Kuma addinin Musulunci ya koyar da mu idan mutum ya riga ya rasu, to fayil ɗinsa gabaki ɗaya koma gaban Allah. Yanzu yana gaban Allah. Allah Ta'ala muna roƙon ya ji kansa, ya yafe masa, ya duba abubuwan da ya masu kyau ya karɓa, abin da ya na kuskure Allah ya yafe masa. Kuma kamar yadda muka san karantarwar mu ta addini ta hana idan mutum ya rasu a buɗe fayil ana faɗan munanan ayyukansa ko ana faɗan abubuwan da ya na kuskure ko abubuwan da ya na gazawa. A dinga faɗa abubuwan da ya mai kyau da fatan Allah ya masa rahama. Domin mu ma muna kan hanya, ba mu san wani irin ƙarshe za mu yi ba, ba mu san wace irin cikawa za mu yi ba, ko ba mu san abin da za mu je da shi lahira ba. Idan kana fatan Allah ya yi wa wani gafara, to kai ma sai Allah ya maka gafara sakamakon haka. Haka ina roƙon mu 'yan Najeriya wanda muka ji daɗin mulkin Buhari da wanda bamu ji daɗi ba, mu yi masa addu'a, mu roƙa masa gafara Allah.